Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ya kuma sake kalman shahada, yayi kalman shahada yanda ake a shiga cikin musulunci. In ba haka ba, duk ɗan ƙalaƙatu kar ka bi shi sallah, kar ma ka ɓata wa kanka lokaci. Duk wanda ya ƙi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ma ka jinkirin wai kafurta shi, arne ne. Babu kara tsakaninmu da wanda suka ƙi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suke da jin da su yi kara ma arna, wallahi mu ba ma kara wa arna, domin mu tsakaninmu da su, qul ya ayyuhal kafirun, ya ku arna, shine ayan take magana akan su. Ba bambancin kafircin wato ɗan ƙalaƙata da kafircin Abi Lahab da kafircin dukkan mushirkan Makka, tara su duk gungu ɗaya ne. Na fata mun fahimta, domin ba su yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su yadda da maganganun manzon Allah ba. Da sun yadda da maganganun manzon Allah, sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sun zama musulmai. Irin ta kuma su ɗan gungu suka ɗauko. Ina fata mun fahimta, domin akwai wasu ɓangare na cikin al'ummar musulmi wanda suke musu kara, ba sa iya kafurta su. Mu ka ji mu ba ma ɓoyewa, su ɗan gungu arna ne, su masussuka arna ne, ba su da alaƙa da musulunci. Maganan Ƙur'ani zalla mu a gurinmu ka raba Allah da manzan Allah ne. Mu mun san Ƙur'ani ba ta wajen kowa aka zo da ita ba, ta wajen manzan Allah ne. Hanyar da aka zo da maganganun manzan Allah ita ce kuma hanyar da aka zo da Ƙur'anin Allah ɗin. Allah ya ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da wannan Qur'ani litubayyana linnas, dan kai bayani wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar a gare su. To waye zai yi bayanin? Manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. To ya zo da Qur'anin, mushrikai ma ba su san Qur'anin ba. Yanda manzon Allah ya zo da Alƙur'ani, mushrikai ma ba su san Alƙur'anin ba, ba su kuma fahimci ma'anansa ba. Sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi shine malamin farko a cikin wannan al'umma nashi. Ya zo da Alƙur'ani, sahabbai gangarau ne, jinin shi ne, suna jin larabci, iya jin larabci, amma ba su san ma'anansa ba sai ya fassara musu. Idan ya karanta musu aya 10, ba a yin gaba sai ya gaya musu ma'anonin aya 10 ɗin, kuma ba sa iya gane ma'ananta sai manzon Allah ya fassara. To menene fassararsa? Shine hadisi ɗin. Fassararsa shine hadisi ɗin. Bayanin da ya musu ɗin shine mu muka samu, ita ce hadisan manzon Allah ɗin. To ɗan ƙalaƙata ya ce babu. To kai ɗan ƙalaƙata da kace baka yadda da maganganun manzon Allah ba, baka yadda da su ba, ya aka yi ka san ma'anan Ƙur'anin? Ta yiwa ka ce malaminka ne ko? To shi malaminka ina ya ji? Shi ma ka ce malamin malamin shi, shi malamin malamin shi fa, shi malamin malamin shi, shi malamin malamin shi. Dole sai ka tafi da shi har kan sahabbai, har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe munafunci ne. Ka ki shiga ƙofa ka shiga ta window. Ka ki shiga ta ƙofa ka shiga ta window. Ni fa ina son kowane ne musulmi, da kai dan kalakato da wanda kai baka kalakato, da Allah ka saurari bayani na da kyau, ka ji shin hankalinka ma zai ɗauka? Ka iya rawaito maganar malaminka, ka iya rawaito maganar malamin malaminka, ka yadda ka rawaito maganar malamin malaminka, kuma kai din ba balarabe ba ne. Ta hakan ne kuma ka samu ma'anan Alqur'ani din. Duk ka yadda da wannan cin din, ka yadda da ita, ka yadda da wannan hanyar da ta ɗauko din, ka yadda da ita. Maganganun malamanka sun fi maganganun manzon Allah ko? Ruwayan malamanka katti sun fi ruwayan sahabban manzon Allah ko? To duk wanda ya yarda da wannan ba don Allah yake addinin ba. In dai ka yarda da wannan, to wallahi ba don Allah kake addinin ba. Domin ko ya kamata ka yi tunani ka gani hanyar da aka biyo da naka fassara. In kuma ka ce a'a ba wanda ya koya maka Alƙur'ani, to ya kai ka iya? Kai dai na farko ba balarabe ba ne, babanka ba balarabe ba, mamanka ba balarabiya ba, kuma kwanan nan aka haife ka. Tun dan da uwarka ta haife ka ka fara larabci, ka fara fassara Alƙur'ani. Dole dai akwai wanda suka koya maka. To hanyar da ka bi din shine ai hanyar hadisi din, ko kuma zunzurutun gaba ne na Yahudawa da addinin musulunci da littattafan musulunci, shine asalin abin da take fita a cikin wannan wajen. To jama'a, Allah ya kare mu.
Wato wannan ya zama wajibi mu yi bayani wa mutane su fahimta don tsamar da al'umman musulmi daga afkawa cikin wannan bala'i da take afkowa. Babu wanda ake cuta kamar wanda ba su da alaƙa da malamai, waɗanda suke rayuwa babu karatu, wanda suke rayuwa a iya molanka, su tashi su yi sallah, in suka haɗa irin masussuka yana zuwa yana mummunan fassara wa Ƙur'ani, kai kuma baka san komai ba, yana mummunan fassara wa hadisan manzon Allah, kai kuma baka san komai ba. Da haka shine sai a kama kwakwalwanka. Wallahi da irin wannan karantarwan aka samu jahilai suka bi 'yan Boko Haram. Ga su can ana kakkashe su a Maiduguri, an kashe su a Bauchi, an kashe su a Damaturu, har yanzu ana ta kakkashe su. Duk Najeriya ta gagara zama lafiya saboda me yasa? Da'awar Boko Haram ta kama zuciyar jahilai. To yanzu ma halin da muke ciki, da'awan su masussuka da ta kama zuciyan jahilai. Gwanda ku tashi ku san addininku, ku kuma riƙe addininku da kyau, ku fahimci addininku, ku dinga alaƙa da malamai da wuraren karantarwa. In ba haka ba sai ka mutu arne baka sani ba. Allah ya kare mu. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani Allah ya yi magana akan lalle a yi riƙo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya na farko Allah ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ka ce musu in kun kasance kuna son Allah, kuna kuma son, wato kuna son Allah, to qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance kuna son Allah to ku saurara, fattabi'uni, annabi ya ce ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah sai ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ta'ala ya gafarta muku zunubinku. To mun ji bin Allah ga ta nan Qur'ani ne. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai a tunaninka me shi? Ina annabin da zaka bi shi din? Me ma'anansa? Mun yadda kun fassara cewa bin Allah ai Qur'ani ne ko? To kai dan kalaka to kai mana bayani yaya bin manzon Allah take. Ka tambaye dan kalaka to ya wai yaya zamu yi mu bi manzon Allah? Dan tatsi ne, yaya zamu yi mu bi manzon Allah? To ku in ba su amsa ba, in akwai wani dan kalaka to ya tashi ya daga hannu, mun ji kun ce bin Allah shine Qur'ani ko? To gashi kuma an ce fattabi'uni, ku bi manzon Allah. To yaya ne bin manzon Allah? To in babu ni barin amsa. Wa alaikum salam.
Bin manzon Allah shine biyayya da
Abuwan kafin ka ci gaba, kar ku ji na ce dan kalaka ta yi amsa, baba kuma ya amsa ba dan kalaka ta bane. Yawwa.
Bin manzon Allah shine biyayya da sunnoninsa.
Bin manzon Allah shine biyayya wa sunnonin shi, ai aiki da shi. To sannan aya na gaba, wannan shine fassararsa. Aya na gaba Allah ta'ala ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ulil amri minkum, da ma'abota umarni a cikin ku. To mun ji da'a wa Allah Qur'ani, da'a wa manzon Allah hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aya ta gaba Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasula fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Allah ya ce qul ati'u Allah, ka ce musu ku yi da'a wa Allah, Qur'ani kenan, wa ati'u rasula, ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa in tawallaw, kaga da'a wa manzon Allah kowa ya riga ya sani, da'a wa Allah kowa ya riga ya sani. Fa in tawallaw, in sun juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum, sai ya sake cewa a gaba wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. To kaga wannan karara Allah yana gwama cewa na turo fiyayyen halitta, ya zo da bina Ƙur'ani kenan, kuma ya zo da cewa a bi shi, ma'ana a yarda da fassaran da ya yi na Alƙur'ani. To in ka naushe fassaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka fahimci Alƙur'ani? Shi yasa da haka aka samu ‘'yan ƙalaƙata suka dinga bagamniya suna hauka. Na farko, ayoyi da yawa in ka ce ba za ka fassara Aya, wato ba za ka yadda da hadisan manzon Allah ba. Ayoyi da yawa za a maka tambaya har ka mutu ba za ka iya amsawa ba. Na farko, duk cikin Alkur'ani babu inda Allah ya ce a yi sallah guda biyar. In akwai, duk wanda ya isa ya kawo. Duk cikin Alkur'ani babu inda Allah ya ce sallu khamsatan. Duk Qur'ani babu. Amma ɗan ƙalaƙato yana yin sallah, yana yin sallah guda biyar. Saboda yake Alƙur'ani, ko kai waye kaga ka aiki da hadisi. Suna yin sallah guda biyar. In kai sallan asuba, waye saka? A Qur'ani ba ce kai sallar asuba ba. In kai sallar la'asar, waye saka? A Qur'ani ba ce kai ba. In kai sallar la'asar, in kai sallar magariba, in kai isha'i, duk Qur'ani Allah bai ambace su ba. Hadisi ne ya ambata. To ina ɗan ƙalaƙato ya kawo aya ko ya kawo aya guda da ta kawo wannan ta haɗa su, ko a rarrabe ko a haɗe. Iya hujjan ɗan ƙalaƙato sai dai ya ce maka raka'o'in sallan guda 17. In ya tashi sai ya ce Allah ya ambaci sallah so 17 a cikin Alƙur'ani. Ambaton abu so 17, ina ne take gwada maka cewa waɗannan su ne raka'o'in sallah ɗin? Ya aka yi ka gano? In ni dan tambaye ka ɗan ƙalaƙato, in ka faɗa, ka san Masussuka ya rufe ƙofan da za a yi tattaunawa da shi, saboda duk ran da ya buɗe, na tabbata wato Fu'adu Mustafa Adu a Kibla FM, da Masussuka dai shiga cikin wannan wajen so ɗaya, Mustafa Adu dai ba malami ba ne, wallahi tallahi ƙalaƙato ta karye, ta karye, ta mutu gabaki ɗaya kenan. To amma shi yasa sai ya rufe ƙofa tun da suka yi muƙabala da Asadu Sunna ya juya, wallahi bai sake yadda ya buɗe ƙofar muƙabala ba, kuma bai sake yadda ya buɗe ƙofa ya ma shiga cikin social media a dinga bugowa ana masa tambaya ba. Da ya mutu tun zurutun tambaya da ya rasa yadda zai yi har ya kare, ba zai iya ba. Yanzu da a yi tambaya wa Masussuka raka'o'in sallah, sai ya kawo maka surorin da aka ambaci sallah, sai ya ce guda 17. To da haka rako'in kenan. To tambayan da za a sake maka shine, kai Masussuka, kai ne ka gano ambatan wa'annan ayoyin? Mun ji dai an ambaci sallah, aqimu salata wa atu zakata, suna nan da yawa a cikin Alqur'ani. To wa'annan ayoyin da aka dinga ambatan sallah, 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 ina ne Allah ya ce ambaton nan da na yi ita ce tana nufin sallolin nan ne, rako'in sallan ne? Ina ne aka faɗi haka? Har ya mutu, na rantse da Allah, kowace aka yi wannan wahayin ba zai iya ba, in dai wannan 60 ɗin ne, wallahi babu. Babu amsa, sai dai kame kame. Sannan rako'in sallah sun sake cewa ai sallolin Allah yana faɗan su a cikin suratul Fatir, shi ma duk kame kame. Allah yana magana akan mala'iku suna da fuffuke, suka zo suka ce ba fuffuke ba ne, ai ana maganan salloli ne. Bari ku ji ayan. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ika rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Kaji addini ta koma wasa. Ma'ananta wai alhamdulillahi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Bari in yi mata fassarar gaskiya din. Fatiris samawati wal ard, makagin sammai da kasai, ja'ilil mala'ika, wanda yake sanya mala'iku, rusulan su zamanto ƴan aika, uli ajnihatin, a cikin mala'iku akwai waɗanda suke ma'abota fuffuke. Kaji fuffuke fa Allah yake uli ajnihatin, ma'abota fuffuke. Masna, akwai masu fuffuke biyu, wa thulatha, akwai masu fuffuke uku, wa ruba', akwai masu fuffuke kuma guda huɗu. Sai ya ce kuma yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙari cikin halitta abin da ya so. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, akan komai Allah mai iko ne. To ka duba ka ga ayan nan karara ta ambaci fuka-fiki ne fa, amma da Masussuka ya zo dan gunguma na ji haka yi, me ta tsina ma haka yi fassara. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, duk yabo da godiya sun tabbata ga Allah makagin samai da kasai. Fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ika, mai sanya mala'iku, sai suka ce lokutan sallah. A ce mala'ika ka ce sallah. Ja'ilil mala'ika rusulan, suka zamanto manzanni, uli ajnihatin, ma'abota fuffuke, sai ya ce ma'abota salloli. Masna, fuffuke fa, fuffuke. Yanzu kai da Hausa a ce maka fuka-fuki ka ce sallah. Na rasa wannan wani irin hauka ne, kuma a jaka a taɓewa kuma ka yadda.
Uli ajnihatin mathna, wai abinan guda biyu, sai ya ce sallan asuba mathna, wai guda biyu sallan asuba ake nufi. Wa thulatha guda uku, yana nufin sallan mene? Magariba. Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', kuma sai masu fuffuke guda huɗu, wai salloli masu rako'i guda huɗu, shine azhar, la'asar, isha'i, su ne ma'abota fuffuke guda huɗu. To sallah fuka-fiki ne? Sallah fuka-fiki ne? Da aka yi ake wasa da addininka kuma kake yadda da shi? A yi wasa da hankalinka kuma a jaka. Mathna wa thulatha wa ruba, ka duba ka gani fa. To na ji, bari mu kama ka. Fuka-fikin nan waye fassara maka da cewa sallah ne? Kai ne ka gano ko kuma waye gano maka? Ya aka yi ka gane haka? A ina aka taba cewa fuffuke sallah ne? Kuma ina ne Allah ya ce wannan ayan farkon suratul Fatir din tana nufin sallah ne? Ina ne? Sannan kuma tambaya na gaba shine, wai to ka ce sallan asuba ne a cikin ayan aka fara ambata, uli ajnihatin mathna, sallan asuba ake nufi, mun ji. Wa thulatha sai aka ce a magariba. To sallan magariba kace, to ai ya kamata tunda an ambaci sallar asuba da kayi asuba ya kamata kayi magariba, kayi raka uku. Ya aka yi kuma kake yin azhar raka huɗu a lokacin? To ai Qur'anin da ka kawo din ta ce mathna sallan asuba, wa thulatha sallan magariba raka uku. To ya kamata daga asuba sai kai raka uku. Wa ruba sai huɗu. To wanne ne hudun? Azhar ne ko la'asar ko magariba, ai ko ma'ana ko isha'i, wacce ce za a fara a ciki? Wacce ce Allah yake nufi a ciki? Kaga hauka ko? Hauka kuma ita ce addini. Wa'annan kazamin mutane har su je wajen musulmi a karɓe su, a ba su masauki. Wallahi wa'anda suka ba da masussuka masauki sun yi mummunan illa wa kansu. Ba na bambance shi da zuwan Muhammadu Yusuf zuwa cikin garuruwan musulmai. Ya ambaci kansa da ma'abocin musulunci, kuma ya kira kansa musulmi, ya kuma kira kansa a matsayin ahlus sunna. Ya dinga bi wuraren ahlus sunna aka dinga karɓansa. Hatta mu ma a Dutsen Tanshi so bi mun bashi mimbari ya zauna yayi wa'azi a wajen. Sai da ya kai ga Kano ya je ya datsa ahlus sunna gida uku, ya kwashi biyu ya bar musu kashi ɗaya. Ya zo Bauchi ya datsa masallatai ahlus sunna gida uku, ya kwashi biyu ya bar musu ɗaya. Daga baya ahlus sunna suka zo suka dinga kuka suna cewa an raba su da almajiransu, suka dinga da'awa da kyar ana dawo da su. Wasu kan sun tafi sai da aka kashe su. To yanzu ina jin tsoron masussuka da ya zo aka bashi mafaka a Bauchi, aka bashi mafaka a can wato Kano da sauran wuraren da ya je manya-manyan wurare. Wallahi ina jin tsoron barnan da zai fitar musu a cikinsu. Amma da zo su yi kuka, da zo su yi kuka, saboda sun gwada wa mabiyansu mun karɓe shi, duk inda ya je ku karɓe shi, kuma duk in yana magana ku saurare shi. Shi kuma a kullum sukan hadisan manzon Allah yake. Ko jiya na ga bidiyon sa yana sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karara. Mutum ya soki hadisan manzon Allah kuma in zo ina maulidi in so shi, kenan da ƙarya nake son manzon Allah din. Ai in dai ina ƙaunar manzon Allah, ina ikrarin an zagi manzon Allah ba dan zauna lafiya ba, ina ikrarin zan yi maulidi, in an ce ba dan yi maulidi ba ba za a zauna lafiya ba. Haka kuma duk wanda ya zagi maganganun manzon Allah ya ce dai mangare su, ya kamata ka mangare shi. Kar mu yi munafunci, kar mu yi son zuciya. Haka kawai dan mutum ya zo ya mun kifi kifi da idanu ya girmama ni sai in ja shi. A'a, ai ba dan ja shi ba. Mu duba illan da za mu yi wa magoya bayan mu, illan da za mu yi wa magoya bayan mu, mu duba ta. Ni ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Da mu da su aiki ne ta same mu. Me aikin? Sun buɗe ƙofan da 'yan tatsina za su yi yawa, kuma a cikinsu za a wawura. Ya fito da ƙaryan Alƙur'ani ya wawuri ƙafansu. Ya fito da ƙaryan san manzon Allah, ya naushi maganganun manzon Allah, kuma yana gwada musu san manzon Allah, ya wawuri kafansu. Ya karkata ta inda ya san cewa zai faranta musu rai, su kuma ya faranta musu rai, suka karɓe shi. Kuma ba sa tunanin aikin da za su ɗaura mana mu masu da'awa da mu da su, aikin da a zo a haɗe kuma sai an yaƙa da mu da su, kuma su suka ja mana aikin. Domin ni ba dan taɓa ganin ɗan Tijjaniya ya zama ɗan ƙalaƙata in bar shi ba, dole in tsame shi, domin ɗan uwana ne musulmi. Ina fata mun fahimta. Ba zan taɓa gani ba yana tsame shi. Haka su ma ba za su taɓa ganin ɗan Tijjaniya ya bar Tafiyarsu ya koma kan tafiyan Kala Kato ba, face sai sun yi ƙoƙari sun tsame shi. Kaga aiki ya kama su. Daga lokacin ne da ku yi ta zuba mai a moto, kuna shiga jeji, kuna dawo da su. Ku kuka jawo shi, kuka ce yayi daidai. Ba ku gwada masa a wannan lokacin ba daidai yake ba, ba ku gaya wa magoya bayan ku ku yi watsi da da'awarsa ba. Ya mangari maganganun manzon Allah, ku gaya masa wannan. Kuma ku masoya manzon Allah ne, da haka kuke maulidi, ku masoya manzon Allah ne, da haka idan mutum ya yi maganganu ku ce ya zagi manzon Allah, ku ce in ba haka ba da a mutu. Har wani ma su fito suna kukan tsiya, suna cewa ai kusu Lawan Triumph ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, a kashe shi, a kashe shi. To ga wanda ya ce dai mangari hadisan manzon Allah ma tukunna ba kun ba shi gwajen zama. Ya kamata mu dawo hankalinmu, mu dawo hankalinmu, mu shiga hankalinmu. Annabi ya zo da Ƙur'ani, annabi ya zo da hadithi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun. Manzo Allah baya magana a san zuciya, ko menene wahayi ake masa. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Gaskiya da mai sallah ni ban san mata ya ja sosai ba, sai dai abin da muke faɗan da Allah ya sa ya yi amfani. Fa qumu ila salatikum.